Mafi yawan mutane, saboda kyakkyawan tsammani da kuma kyakkyawan zato, ba su fahimci ɓoyayyar manufa da take cikin wannan batu na haɗin kai tsakanin malamai na ɗariƙa da kuma na Ahlus Sunna ko wani ɓangare na Izala. Mai kallo da sauraro, a yanzu cikakken jawabi ne, ko in ce wani ɓangaren jawabi da Sheikh Baffa Hotoro ya yi don fito da al'amarin fili akan manufar da take ɓoye a cikin wannan kira da shi Professor Makari ya yi. Zan barka da cikakken wannan bayani ka saurara, daga ƙarshe sai mu haɗa mai hukunci. Mi sauraro lafiya.
Da yake faruwa a Najeriya ya yaɗu social media, ya shiga ko ina da ina, mutane sun samu labari cewa wani daga cikin malaman ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, ya zo da wani salo na wayo da zamba cikin aminci na yaɗa sufanci da kuma rusa katangar da take tare tsakanin wato Ahlus Sunna, masu tauhidi, masu kaɗaita Allah, waɗanda suka fahimci addini gwargwadon ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma su 'yan ɗariƙa, da kuma su 'yan ɗariƙa, da kuma yanda suka fahimci addini a baibai. To ya lura cewa matuƙar akwai katanga tsakanin Ahlus Sunna da 'yan bida'a, akwai katanga, akwai shamaki tsakanin Ahlus Sunna da mushrikai masu bautar shehunnai, masu miyagun aƙidu, in dai akwai wannan katangar, to babu shakka Ahlus Sunna za su ci gaba da kasancewa cikin aminci, za su ci gaba da kasancewa cikin aminci, hatta awam ɗinsu, gama garin Ahlus Sunna duka za su ci gaba da kasancewa cikin aminci. Yaushe? Matuƙar akwai wato shamaki da shinge tsakanin ahlul haƙƙi da ahlul batili. In dai akwai shinge, akwai shamaki tsakanin masu gaskiya da marasa gaskiya, to wannan zai taimaka wa masu gaskiya su ci gaba da kasancewarsu akan gaskiya. Domin an ce lalatacciyar albasa guda ɗaya in aka sa ta cikin wato buhu mai kyau, buhu ɗaya na albasa, na fata muna fahimta, aka ɗauki ruɓaɓɓiya guda ɗaya aka sa, zuwa da safe sauran me? Sauran duka sun riɓe. Zuwa da safe sauran duka sun riɓe. To shine shi wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya da ke ya raina wa sauran abin nan ɗin hankali, yana ganin shi mai wayo ne. To shine yake so ya yi wa Ahlus Sunna arewacin Najeriya zamba cikin aminci. Yana so ya nuna musu shi mai wayo ne. Qad Arafa kaifa yu'kalu al-katif, Arafa kaifa yu'kalu al-katif. Wato yana so ya nuna musu cewa ya san makamar aiki kuma ya san hanyoyin yaƙi. Ya za a yi yaƙi Ahlus Sunna a arewacin Najeriya? Ya za a yi yaƙi karantar da tauhidi a arewacin Najeriya? Sai ga mataki na farko shine a rusa katangar da take yin shamaki, katangar da take raba Ahlus Sunna da 'yan bid'a, katangar da ta raba mushrikai da masu tauhidi, a fara rusa ta a gauraya. Ina ba da muna fahimta. Idan aka rusa wannan katanga, to babu shakka wannan shine mashiga mafi kyawu ta rusa karantar da tauhidi a arewacin Najeriya, ta rusa aƙida ta Ahlus Sunna a arewacin Najeriya, da kuma juya tunanin mabiya, musamman awam Ahlus Sunna, mabiya awam cikin Ahlus Sunna. Ta ina zai samu aminci daga mutane su saurare shi har ya canja musu tunani daga tunaninsu na alkitabu was sunna, ya canja musu tunani, tunaninsu ya koma fikir sufi? Me matakin farko? Su fara aminta da shi, su yadda da shi.
Tunda dai sun yarda da waɗannan malaman nasu, to ya raina malaman, ya raina su malaman nasu da ake kira Ahlus Sunna ɗin arewacin Najeriya, ya raina su, ya raina tunaninsu, ya raina hankalinsu, ya raina hangen nesansu, saboda abin da ya gani a cikin al'amuran karantarwarsu. Ya gane cewa kwata-kwata ba su san ƙimar abin da suke jingina kansu zuwa gare shi na sunna ba, ba su san mutuncin sunna ɗin ba, ba su san tsadatta ba, ba su da kwaɗayin kaɗai karantar da ita, ba su da kwaɗayin yaɗa ta cikin al'umma. Sun koma ma wasu sun zama 'yan kwamedi ma a cikinsu, daga labarun ban dariya sai labarun mata da aure. Sun manta ƙimar abin da suke jingina kansu gare shi na sunna. To shine shi wannan ɗan ɗariƙa da ya ga haka sai ya raina su. Da ya raina tunaninsu, ya raina hankalinsu, shine ya yi musu tayin sa amsa masa wannan kiran a rusa katangar da take tsakanin shirka da tauhidi, a rusa shamakin da ke tsakanin Ahlus Sunna da 'yan bid'a, a ba da dama a cakuɗa, don ya san in aka cakuɗan shi zai yi riba, shi zai kwashi mabiyansu, don ya san yana ganin su ala gafla, ya gan su gafalallu, sun gafala game da karantar da aƙida, sun gafala game da sanin menene tushen addininsu da aƙidarsu. To wannan gafala da ya gansu a ciki, da ya gansu cikin gafala da sharholiya, ba su san muhimmancin addininsu ba, ba su san ƙimar abin da suke ɗauke da shi ba, shine shi wannan ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya yi musu tayin, to ku zo mana da Allah a rusa ma katangar da take tsakaninmu da ku, ku zo mana a rusa katangar alwala'u wal bara. Ga tayi, tunda dai kun lalace, har lalacewar taku ta kai haka, to bari in gwada in ga za ku karɓi wannan tayin, ku zo mana mu rusa katangar alwala'u wal bara da ke tsakanin ahlul haqqi da ahlul batil. Saboda ni tunda ake ma sufi a Najeriya, ni ban taɓa ganin sufi mai haɗarin irin wannan sufin ba. Shi wannan sufin da nake magana na ɗariƙar Tijjaniya, mai wannan jagorancin rusa katangar alwala'u wal bara tsakanin masu tauhidi da mushrikai, ban taɓa ganin ma mai wayo cikinsu ba gaskiya irinsa. Na farko, su galibi waɗanda suke jingina kan nasu zuwa ga sunna, abin da ya shige musu gaba shine yawo wajen 'yan siyasa da neman wato abun duniya hannun 'yan siyasa. In kuma sun samu abun duniyan, kowa kansa ya sani kawai. Kun gane? In sun samu abun duniyar, wannan yana tunanin ya sai mota, wannan yana tunanin ya sai gida, wannan yana tunanin ya yi kaza, kowa kansa ya sani in sun samu abun duniya. To amma shi wannan sufin yana amfani da 'yan siyasa ɗin da masu kuɗin arewacin Najeriya, amma sufanci yake ginawa, ɗariƙanci yake ginawa. Kwanan nan ya gama gina jami'a a garin Zaria, university ya gina ta. A gidan uwarwa ya samu kuɗin gina jami'a a matsayinsa na abin nan na wa yake da suna lecturer ko menene aikinsa? A ina ya samu kuɗin gina jami'a? Shi in ya je ya samu wajen yan abin nan ɗin masu kuɗin arewacin Najeriya da 'yan siyasar, ce musu yake ga kaza muna so ai mana, kawai dai a yi abin da sunansa. Ƙatuwar makaranta ce da shi kusa da gidana, kusa da gidana, ƙatuwar makaranta hawa uku. Ɗan Zaria ne fa, a Kano. Ƙatuwar makaranta hawa uku, boarding school ta 'yan mata zalla a Hotoro. Makarantu yake ginawa a arewacin Najeriya. To yana son waɗannan sakarkarin da suke kiran kansu malaman sunna, tunda sun zama wawaye, sakarkaru, gafalallu, ba su san abin da suke ba, ba su san ƙimar aƙida da abin da suke jingina kansu zuwa gare shi ba. To shine ya musu tayi, ku zo mana ku amsa kirana a rusa ma 'yar katangar da ta rage tsakaninmu da ku ta alwala wal bara, don in samu daman kai farmaki akan mabiyanku. A rusa katangar da take tsakanin Ahlus Sunna da mushrikai, ya samu damar kai farmaki sosai kan mabiya.
Saboda mabiya su suna hangen nesa ne da malamansu. Ko an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa. To su awam ahlus sunna, Allah sarki abin tausayi, su waɗannan gafalallun malaman suke kallo a matsayin su ne ƙuduwarsu, abin koyinsu. Kun gane? To suna kallon su, idan suka gansu da wannan sufi ɗin, wannan sufi na ɗariƙar Tijjaniya, idan suka gansu da shi yana murmushi, ana dariya, ana ɗaukan hoto, ana mitin, to za su sake sakin jiki da shi. Tunda har ga malamansu ma suna zaune ana cin tsire da balangu da shi, gashi nan sun ɗauki hoto wajen wani ana ta murmushi, to ashe ma ba wani haɗari ne da shi ba, ashe baya ɗauke da wata aƙida mai haɗari. To sai su mabiya ɗin sai su saki jiki, sai su ba da ‘'ya'yansu cikin makarantun da yake ginawa. Sai a ba da, sai ahlus sunna ko awam ahlus sunna sai su ba da ‘'ya'yansu cikin makarantun da yake ginawa, shi kuma sai ya canja musu tunani daga tunanin da aka ɗora ‘'ya'yan a kai na littafin Allah da sunnar manzon Allah, sai a mayar musu da fikir sufi. Ina fata muna fahimta, wato wani yaƙi ne sunkuru wannan malamin ɗariƙar Tijjaniya yake shiryawa, sakataren 'yan tatsi ne. Ban taɓa ganin wanda ya dage da gasken gaske yake yaƙar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kowane irin makami irin wannan mutumin ba. Walakin na qaumi la ya'lamun. Amma waɗannan gafalallu ba su san me ake ciki ba. Wai har an samu waɗanda suka amsa masa wannan kira. An samu waɗanda suka amsa masa wannan kiran. Mabiyan da suke ƙarƙashinsu suka yadda da su, suka ɗauki amanar addini suka ba su, idan suka gansu da wannan malamin ɗariƙa na Tijjaniya, shikenan mabiyan sai su kwashi 'ya'yansu su kai makarantunsa. Sai su kwashi 'ya'yansu su kai makarantunsa. Su kuma in suka je wajen 'yan siyasa da masu kuɗi, kowa ta kansa yake yi. In suka je haɗama nema suke kawai a basu, wannan burinsa ya hau mota, wancan burinsa ya sai gida, wancan burinsa ya fantama. Duniya ce ta rufe musu ido. Kwata-kwata ba su san mahimmancin aƙidarsu ko addininsu ba. To shi kuma ya je wajen 'yan siyasar, ga abin da yake planning. Yana planning ɗin yaƙar da'awar sunna a Najeriya duka, da Afirka ma gaba ɗaya. Saboda inda ya yaƙi sunna a arewacin Najeriya, to ya yaƙe ta ne a Afirka. Duk wanda ya yaƙi arewacin Najeriya, to gaskiya ya yaƙi Afirka ne. To wannan sufi ne mai wayo. A daidai lokacin da aka samu gafalallun mutane masu jingina kansu zuwa ga da'awar sunna. Wai har ma wai ana tattaunawa, wai kira ga zuwa haɗin kai, ai haɗin kai abu ne mai kyau. Ka duba ka ga, wai dan Allah jama'a, ba na son dai in yi wata ashar ko wani zagi, saboda duk da na san raina ɓace yake, amma zan yi iya ƙoƙari na, ba sai na faɗi wata magana mai zafi. Saboda Allah jama'a, a ce wai mutumin da yake zama a ja masa baki ya fassara wa mutane, wai shine wai zai ɗebi jiki, wai ya tafi wajen waɗannan mushrikan wai da sunan haɗin kai. Mutumin da ko wata ɗaya fa ba a yi ba ya ce ba Allah ne kaɗai ya san date ɗin tashin alkiyama ba. Ko wata ɗaya ya ce mala'ika Jibril ya san yaushe za a tashi alkiyama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ma ya san ranar tashin alkiyama. Ƙarara ya ƙaryata Alƙur'ani, qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu thaqulat fis samawati wal ard la ta'tikum illa baghta. Ƙarara ya ƙaryata ayar, yace manzon Allah ya san ranar tashin alkiyama, Annabi Muhammadu ya san ranar tashin alkiyama, mala'ika Jibrilu ma ya san ranar tashin alkiyama. Sanin ranar tashin alkiyama ba na Allah bane kadai. Ƙarara. Amma waɗannan gafalallin suka kwashi riga da rawani da hula, wai aka tafi amsa masa wai kiran wai haɗin kai. Haɗin kai a gidan ko ba na ƙarasa ba? Ba na ƙarasa ba ko yanda ne alƙawari? In cika alƙawari ko? Ba sai na ƙara, saboda Allah wannan shine haɗin kai. Yanzu kai da kake zama a ja maka baki, dama abin da ka fahimci haɗin kai kenan da Allah ya ce wa atasimu bi hablillah. Dama shine ya ce ahlus sunna su gauraya da mushrikai da tsinannu.
Maƙiya Allah, maƙiya aƙida ta musulunci, maƙiyan Ƙur'ani, ƙazamai, ƙazamai, masu muguwar aƙida gurɓatacciya. Dama nan shine ma'anar haɗin kan dama da kake fassara wa mutane.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.